أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله حق قدره العظيم. Al'umma masu kallo da sauraro, mune muku fatan alkhairi. Barkanmu da sake kasancewa da cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru. Shiri ne da yake tattaunawa tare da zaƙulo muku bayanai dangane da abin da ya shafi auratayya, sanin burji, tambaya akan aure, tambaya akan kasuwanci, tambaya akan harkokin yau da kullum tare da fassarar mafarki, fassarar tafin hannu da sauransu. Muna tattaunawa da shugaban cibiyar 2RK Astro House, wato Malam Mubarak, kuma tuni ya shigo zauren domin fara amsa tambayoyin da muke samu daga ku masu kallon mu. Mune maka barka da shigowa. To alhamdulillahi, bayan wannan taƙaitacciyar gabatarwa, malam, muna da bayani dangane da abin da ya shafi sanin harkoki na kasuwanci da kuma kiwo, bi ma'ana sana'o'in noma da kiwo. A yau malam, akwai tambaya dangane da abin da ya shafi masu yin noma, noman kayan lambu. Shin yaya alfanunsa zai kasance a wannan shekara?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق فصل الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وقال تعالى: علم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. Alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, muna kawo bayanai akan abubuwa, muna kawo bayanai akan harkokin kasuwanci, abubuwan da za su yi daraja na ɓangaren kasuwanci a wannan shekara, da ɓangaren noma da ɓangaren kiwo. To wannan, alhamdulillahi, a yau, ko in ce a wannan zama namu na yau, na yanzu, mun zo da bayani ne akan masu za mu amsa tambayoyi akan abubuwan da za su yi
Dangane da abin da ya shafi noman kayan lambu.
Yawwa, abin da ya danganci noman kayan lambu. Alhamdulillahi, a kayan lambu a daga 2026 ɗin nan zuwa 2027, kayan lambu za su yi daraja. Za su yi daraja na wani lokaci ne.
Na'am.
Amma kuma daga baya za a yi ta asarori a cikin harkokin noman lambu.
Na'am.
Da kayan lambu ɗin. Za a yi asarori. Wasu za su samu kuɗi, amma masu yin asara sun fi yawa a ciki.
Subhanallah.
Daga 2026 ɗin nan zuwa 2027.
Na'am.
Yawwa, ko in ce ma tun a kwanakin baya zuwa wasu ɗan lokuta an samu kuɗi da shi. Ko kuma ya kasance yanzu kasuwan tana garawa.
Na'am.
Yawwa, amma dai kafin shekara, kafin a kai 2027, akwai matsaloli wanda yake masu harkan sa kuɗi a sabgan kayan lambu ɗan ba a hankali. Yawwa, kar su cika zirmawa.
Na'am, in an ce kayan lambu muna magana ne akan kamar su tumatiri, su tattasai, su kabeji da wannan dangogi na kayan miya ne da albasa da sauransu, haɗi ma da kayan marmari duka. To malam, baya ga wannan ɓangaren kiwo, akwai wanda suka ce a yi tambaya dangane da su ɓangaren su suna yin kiwo amma na zuma domin samar da ruwan zuma wanda ake amfani da shi na yau da kullum.
To, alhamdulillahi, a wannan shekara, daga 2026 ɗin nan zuwa 2027, masu kiwon zuma za su samu riba mai matuƙar yawa.
Na'am.
Su zuba jari ko na nawa ne, a samu masu amana a ɗora.
Na'am.
Sannan kuma masu sai da ruwan zuma ɗin su sara su sayar, su ma su zuba jari ko na nawa ne, a samu masu amana su kula da wajen.
Na'am. Na'am.
In Allah da za a samu riban da ya wuce hankali.
Na'am.
Cikin yardar Allah.
Alhamdulillahi, to godiya ga Allah da Allah ya bamu malam da yake mana wa'annan jawabai da Abin da ya kamata. Kamar ko da yaushe malam, muna da tambaya akan aure. Shi wannan suna tambaya ne akan auren Abubakar da Hafsa.
To, auren Abubakar da Hafsa, a idan mun duba musharakan bakwai ce.
Na'am.
To amma bakwan kala uku ne. Akwai Nahisiya, akwai Mumtajiza, akwai Sa'idiya.
Na'am.
To ita wannan ba Sa'idiyan ba ce.
Na'am.
Ita a ƙaddaran auren, kafin a auren wasu ma ana rabuwa kafin a kai ga aure.
Na'am.
Wasu kuma bayan an yi auren ne akan rabu, amma fa idan ba addu'a.
Na'am.
Sannan shi ma idan ba da ƙarancin addu'a, dafa'i da jalabi na jiki, sha da wanka, hayaƙi da sauran addu'a. To shi ma fa zai kasance ba a samun buɗi.
Na'am.
In dai aka yi sake da wa'innan, saboda auren bakwai ɗin ba babban ba ne.
Na'am.
Shi ne mafi ƙanƙanta.
Na'am.
Yawwa. Amma Abubakar idan ɗaukaka yake so da buɗi, ya samu Maimuna ko Khadija.
Na'am.
Idan harkan shura yake na harkan social media ko wani abu da ya danganci malinta, waƙa, kiɗa da duk wani abu da yake so a sanu, to ya auri Khadija. Idan kuma juya kuɗi yake, tsantsan juya kuɗi, ya auri mai suna Maimuna.
Na'am.
Insha Allah. Sannan kuma ita Hafsan, ita Hafsa, to ikon Allah. Ita Hafsa za a iya samun Ibrahim.
Ibrahim.
Eh, in dai ta auri Ibrahim, musamman wanda yake ɗan siyasa, malami ko basarake ko ma'aikacin gwamnati ko kamfani.
Na'am. Na'am.
Za a samu ɗaukaka da girman gaske. To insha Allah shi kuma Ibrahim ɗin mafi kyautuwansa a harkan kasuwanci ya samu Zainab.
Na'am.
Shi kuma zai ga ɗaukaka fiye da kima.
Na'am.
Idan Ibrahim ya ka auri Zainab yana kasuwanci, ai kuɗin yakan wuce hankali.
Haka. Alhamdulillah.
Kuma shahara yake so, sanuwa akan duk abin da yake na shahara. Malinta, kwangila, siyasa, harkan sadarwa a ɗauka a yaɗa a duniya. To ya auri Habiba.
Habiba. To Allah ya saka da alkhairi. Na gaba kuma malam da fassarar mafarki ne kamar yadda aka saba. Mai tambaya yake cewa menene mafarkin wanda ya ga ya ɗauki ƙaramin yaro a cikin bacci?
To, shi mafarkin ƙaramin yaro ya rarrabu kashi-kashi. A da farko idan mutum ya mafarkin ƙaramin yaro sai ya zamana yaron da ke cikinsa ne. To lallai yana tare da munafukai suna jikinsa. Suna cin amfaninsa, suna amfana da shi amma kuma suna munafuntansa. Amma kuma daga baya za su dawo su daina, su dawo kuma su zama yaran gidansa cikakku. Idan kuma a sai mafarki haka nan idan wani mafarkin wasu yara ma daban wanda ba yaransa ba. Sannan idan mutum ya mafarkin ya ɗauki yaro ƙarami, to lallai yana nufin cewa a wani ƙauli yana nuna cewa mutum zai shiga jarabawan rayuwa na wani lokaci kafin ya fita zai ɗan sha wahala.
Na'am.
Amma kuma zai fita. A wani ƙaulin kuma yana nuna cewa lallai mutum zai fita neman ilimi. Insha Allah.
Alhamdulillahi. Na ƙarshen ko in ce dai na biyun ƙarshe malam, akwai mai fassarar tafin hannu kamar yadda aka turo mana.
To shi mai wannan hannu in Allah ya so ya yarda zai samu tsawon rai sosai a rayuwarsa.
Na'am.
Ko mutum ne wanda yake duk abin da yake zai kan jajirce.
Na'am.
Kusan asali ma irin mutanen ne da suke shahara in dai sun mai da hankali wajen jajircewa akan duk abin da za su yi.
Na'am.
Kuma sukan zamo garkuwa ga al'umma da yawa.
Na'am.
Sukan zama masu kyauta, masu alkhairi.
Na'am.
Sannan a wannan shekaran zai riske farin ciki, alkhairai, buɗi da alkhairai da dama.
Na'am.
Akwai kuma wani malami da yake masa addu'a sosai. Sannan kuma a wannan shekaran in yana da kuɗi ya dinga sayan filaye, zai samu kuɗi sosai. Sannan kuma za su buɗe wata harka ta kasuwanci wanda za a samu kuɗi a cikinta. Sannan kuma a wa'innan lokutan harkokin kuɗi zai ta tasowa masa daga wasu garuruka ko wasu ƙasashe. Akwai dai kuɗaɗe da za su shigo masa, ma'ana dai kuɗaɗe za su shigo masa gida da waje. Zai ta samun alkhairi a wannan shekara. Sannan kuma yanzu akwai fuskantar ƙalubale na tsayawan harkoki na kuɗi. Yawwa, duk da dai yana so ya gyare-gyare da wasu abubuwa na muhalli ko wasu abubuwa dai ko wajen kasuwa, amma kuma kuɗaɗe, harkan kuɗi ya tsaya masa. To ya kwantar da hankalinsa, insha Allahu alkhairai zai buɗo kuma a sabgoginsa yawanci mata za su dinga masa soyayya na gaske. Allah zai dinga haɗa shi da mata. Ne mata za su so shi sosai.
Insha Allah.
Alhamdulillahi, godiya ga Allah.
Kuma zai haifi yara shahararru.
Na'am, to baya ga wannan kenan. Sai na ƙarshe kuma shine kamar san yadda aka saba masu karɓar fa'ida suna bara kuma suna godiya, sai dai muna ƙara tunatar da duk wanda zai anshi wannan fa'ida shine akwai sadaka da ake bayarwa kamar yadda aka saba ana saka wannan sadaka. Na'am malam, bismillah.
To fa'idan mu ta yau da za mu ba da shine lallai mai son kwarjini da farin jini da ɗaukaka. Kwarjini, farin jini, ɗaukaka. To duk idan zai fita daga gidansa ya karanta Fatiha ƙafa ɗaya ya tofa a tafin hannunsa sai ya dinga shafa fuskansa. Duk yanda zai je zai ga kwarjini. Idan kasuwa zai fita zai ga cinikayya, zai ga buɗi. Idan taro zai shiga za a girmama shi.
Na'am.
Yawwa. Idan wani abu zai yi ko waƙa zai yana so ta sanu, to in za a fita a yi waƙa a shafa. In ma menene zai yi da yana son ya samu ɗaukaka, to in za a fita daga gida ana amfani da wannan. Ko wani waje ne zai je yana tunanin za a wulaƙanta shi, to in Allah da yayi zai je za a samu daidai. Insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi, kuma da wannan za mu ja labulen shirin, sai dai kafin sannan muna ƙara tunatar da masu bibiyan mu a shafukan mu za ku ci gaba da mana sharing kuma kuna mana liking domin ya je inda kowa yake so ya gan shi domin a amfana baki ɗaya. Kazalika wannan cibiya tana fitar da magunguna kamar yadda kuke gani suna fitowa a cikin akwatunan wayoyinku, da kuma sauran masu so a yi musu wani bincike na musamman za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye ta wannan lambobin ko kuma shafinmu na WhatsApp ko kuma Facebook da sauran shafukan mu na sada zumunta. Duka duka nan za mu ja labulen shirin, sai dai mu ce sai Allah ya sake sada mu a cikin shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.